Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannan da sake kasancewa tare da ku a wani sabon makon tare da ni, Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labarai da dumi su domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A yau dai 27 ga watan Yuli, kowace shekara an saba gudanar da ranar Hausawa da ma al'adun harshen Hausa, kamar yadda kuma yake a wannan shekarar ma. Al'umman Hausawar da kuma waɗanda suke sha'awar harshen Hausa a sassa daban-daban na duniya suna bikin ranar Hausa ta duniya, wata rana da aka ware domin bunƙasa harshen da ma al'adu da kuma tarihin Hausawan duniya. Ana gudanar da bikin ne ta hanyar tarurruka, lakcoci da ma shirye-shirye a rediyo da talabijin da gasa da kuma wallafa saƙonni a kafafen sada zumunta domin ƙarfafa amfani da harshen Hausa da kuma wayar da kan matasa kan muhimmancin kare al'adunsu. Harshen dai yana ɗaya daga cikin manyan harsuna a Afirka, inda miliyoyin mutane ke amfani da su a Najeriya, Niger, Ghana, Kamaru da Chadi da ma sassan ƙasashe na daban-daban. Haka kuma masana na bayyana cewa duk da ci gaba da aka samu a ɓangaren fasaha da tasirin harsuna na ƙasashen waje, Hausa na ci gaba da bunƙasa a fannoni daban-daban na ilimi, kasuwanci da ma kafafen yada labarai da kuma sadarwar zamani. Sai dai ana kira ga iyaye da malamai da kuma gwamnatoci da su riƙa ƙara himma wajen koyar da yara harsunan Hausa da ma rubuce-rubuce domin tabbatar da cewa harshen ya samu ci gaba a duniya baki ɗaya. Sai kuma a jiya Lahadi 26 ga watan Yuli, Jamhuriyar Nijar ta cika shekaru 3 cif da kifar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a wani juyin mulkin da sojoji suka yi na ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023. A lokacin kifar da Bazoum dai, wanda kuma ya yi shekaru 2 da mulki da watanni 3 kacal yana mulkin ƙasar bayan an zaɓe shi a shekarar 2021. Juyin mulkin ya kasance ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani, wanda a wancan lokacin shine shugaban rundunar tsaro ta fadar shugaban ƙasa. Bayan kifar da gwamnatin farar hula sojojin suka yi, wanda ya dakatar da kundin tsarin mulki da kuma rusa cibiyoyin gwamnati tare da kafa gwamnatin mulkin soja wadda har yanzu ke ci gaba da mulki. A cikin waɗannan shekarun guda 3, Nijar ta fice daga ƙungiyar ECOWAS tare da Mali da ƙasar Burkina Faso, inda suka kafa ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, wato AES. Haka kuma gwamnatin mulkin soja ta yanke alakar tsaro da wasu ƙasashen yamma, musamman ma Faransa da Amurka, tare da ƙara kusanci da ƙasar Rasha a fannin tsaro. Duk da cikar shekaru 3 da kifar da shi, Muhammad Bazoum dai da matarsa har kawo yanzu suna tsare a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin ƙasar, wato Yamai. Bangaren ƙasar Senegal kuwa, a labaran namu na yau za ku ji cewar shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya ƙaddamar da sabuwar jam'iyyar siyasa mai suna Kirai Les Patriotes Républicains, matakin da ya tabbatar da rabuwar siyasa tsakaninsa da tsohon amininsa kuma jagoran jam'iyyar Pastef, Usman Sonko. Wannan mataki na zuwa ne bayan gwamnatin ana raɗe raɗin cewar dangantakar shugabannin biyu ta yi tsami. Diomaye Faye da Usman Sonko sun hau mulki tare a shekarar 2024 bayan samun gagarumar nasara a zaɓen shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Pastef. A lokacin Sonko ne ya goyi bayan takarar ta Faye bayan an hana shi tsayawa takara, lamarin da ya sa ake kallon su a matsayin abokan siyasa na kud da kud. Sai dai a cikin 'yan wannan watannin rikici ya sake barkewa kan gwamnatin, wanda kuma za a tafiyar da tattalin arziki da wasu manyan manufofi da suka haifar da saɓani tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kaddamar da sabuwar jam'iyyar na nufin shugaba Faye da kuma ƙoƙarin gina nasa tubalin siyasa mai zaman kansa ba tare da dogaro da Pastef ba. Rahotanni sun nuna cewa wasu manyan jigajigan Pastef sun riga sun fice da gurin komawa sansanin shugaban ƙasar nasa jam'iyyar, sabuwar jam'iyyar da ya kafa. Sai kuma yanzu haka daga ƙasar tarayyar Najeriya, rundunar sojojin ƙasar na Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabacin ƙasar sun kama wani soja da ake nema ruwa a jallo bisa zarginsa da sayar da kayan aikin soji ga 'yan ta'adda. An kama wanda ake zargin mai suna Private Usman Yusuf da aka daɗe ana cigiya a sassan ƙasar, a yayin da aka kama shi da kayayyakin da aikin sojin wanda kuma yake siyarwa a ranar Asabar dai a birnin Maiduguri na jihar Borno, yayin da yake yunkurin tserewa domin zuwa makwabciyar ƙasar, wato Kamaru, kamar yadda wata sanarwa ta rundunar Operation Haɗin Kai ta fitar a jiya Lahadi da ta wuce. A ranar 23 ga watan Yuli ne dai rundunar sojojin Najeriya ta bayyana Yusuf a matsayin wanda ake neman ruwa a jallo bisa zarginsa da samar da kayayyakin aikin soji ga 'yan ta'adda da ma sauran ƙungiyoyi masu aikata laifuka a ƙasar ta tarayyar Najeriya. Sai kuma a jihar Arewacin Kordofan ta Sudan, yaƙin da ake gwabzawa tsakanin rundunar sojin ƙasar da kuma dakarun Rapid Support Forces, wato RSF, yana ci gaba da lalata muhimman cibiyoyin rayuwar al'umma.
A garin Al-Rahad, wata cibiyar lafiya da ta lalace gaba ɗaya bayan wani hari da ake zargin dakarun na RSF sun kai, kamar yadda daraktar cibiyar Kaira Ibrahim Abdulmaula ta ce, ya lalata gine-ginen asibiti da kayan aiki da kuma ciki har da sashen magunguna, ɗakunan kwantar da marasa lafiya da ma sashen gwaji nan take na gwajin zuciya da kuma ɗakin tiyata. Lalacewar cibiyar ta rasa dubban mazauna yankin ba tare da samun muhimmin agajin gaggawa ba, a daidai lokacin da rikicin ke ci gaba da haddasa ƙaura da kuma ƙarancin kayan agaji a sassan ƙasar ta Sudan da ma ɓangaren na Kordofan. Yaƙi Sudan ya fara ne tun watan Afrilun 2023 tsakanin rundunar sojin ƙasar da kuma dakarun na RSF ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo da kuma wanda aka fi sani da Hemedti. Tun daga lokacin rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da tilasta wa miliyoyin mutane barin muhallinsu, yayin da cibiyoyin lafiya da ma sauran muhimman ababen more rayuwa ke ci gaba da fuskantar hare-hare. Daga ƙasar Ghana kuwa, gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za ta fara kwaso ƙarin 'yan ƙasar ta kimanin 1,000 daga Afirka ta Kudu tsakanin jiya Lahadi da kuma yau Litinin, sakamakon ci gaba da hare-haren kyamar baƙi da ake kai wa 'yan ƙasashen Afirka da ke zaune a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta ce za a gudanar da jigilar mutanen ne a mataki, inda jiragen farko za su isa birnin Accra a ranakun 26 da kuma 27 ga watan Yuli. Gwamnatin ta bayyana cewa za ta bai wa mata, yara da ɗalibai da kuma tsofin masu fama da rashin lafiya fifiko wajen komawa gida. Wannan shine mataki na ƙarshe da shirin kwashe 'yan Ghana daga Afirka ta Kudu, baya da gwamnati ta riga ta dawo da mutane 926 a watannin da suka gabata. Matakin ya biyo bayan zanga-zanga da kuma hare-hare da ake kaiwa kan baki, lamarin da ya tilasta wa dubban mutane barin gidajensu da ma kasuwancinsu a ƙasar. Sai kuma yanzu haka wasu rahotanni sun nuna cewar jiragen dakon kayayyaki 11 waɗanda kawai suka wuce ta mashigar Bab al-Mandeb, wadda ke kasancewa mafi ƙarancin adadi cikin watannin nan. Kazalika kuma hare-haren mayaƙan na Houthi sun kuma haddasa tashin farashin ɗanyen mai a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen Tarayyar Turai, har ma da nahiyar Afirka, da ke kasancewa tashin farashin mafi girma a watanni 2 da aka fuskanta. Houthi sun ce sun kai hari kan wuraren kamfanin mai na Saudiya Aramco da kuma wanda ke birnin Jiyad na Yanbu, a wani mataki na jaddada goyon baya ga Iran a yaƙin da take gwabzawa da ƙasar ta Amurka. Sai kuma Iran a nata ɓangaren ta ce tana ci gaba da musayar saƙonni da Amurkan, amma a halin yanzu babu wani yanayin da ya dace a sake fara tattaunawa, saboda Washington ta kawo cikas ga diflomasiyya ta hanyar ayyukanta na soji, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei a wata hira da gidan talabijin din na ORF na ƙasar Austria. Baghaei ya ce babban abin da Iran ta sa a gaba shine yanzu shine ƙoƙarin ikon ƙasarta, ba shiga tattaunawa ba. Kamar yadda ya bayyana cewar muna ci gaba da musayar saƙonni, amma abin da muka fi mayar da hankali a kai yanzu shine kare ikon Iran, martabar ƙasar da kuma al'ummarta, in ji shi. Baghaei ya zargi Washington da ci gaba da kawo cikas ga diflomasiyya, yana mai cewa matakan da Amurka ta ɗauka sun lalata yanayin da ake buƙata domin gudanar da tattaunawa, kuma sun saba wa yarjejeniyoyin da aka cimma da Tehran a baya-bayan nan. Sai kuma daga ƙarshe, Amurka da Saudiya sun rattaba hannu akan wata muhimmiyar yarjejeniya wadda rahotanni ke cewa za ta iya ba wa masarautar Saudiya damar tace sinadarin uranium a cikin gida. A cewar ma'aikatar makamashi ta Amurka, yarjejeniyar, wadda aka bayyana a matsayin yarjejeniyar haɗin gwiwa kan makamashin na nukiliya domin zaman lafiya, za ta ba wa kamfanonin Amurka damar shiga da kuma taka muhimmiyar rawa a shirin makamashin nukiliya na Saudi Arabia. Ƙarƙashin yarjejeniyar, Saudiya za ta bunƙasa shirinta na makamashin nukiliya, sai dai har yanzu ba a bayyana abin da yarjejeniyar ta ƙunsa ga jama'a ba. Ana iya amfani da uranium da aka tace a matsayin makamashi wajen tafiyar da tashoshin sama da kuma wutar lantarki da kuma wajen kera bama-bamai na nukiliya a ƙasar, har ma da sauran ƙasashen duniya. Masu kallon mu, labaran da ya sawwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Kamar kowane lokaci, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV, ko ma kai tsaye za ku iya kallon mu akan website ɗinmu BKM Hausa ko kuma bkmhausa.com. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara labaran duniya. Da haka nake yi wa al'umma Hausawan duniya barka da wannan rana ta harshen Hausa, da fatan za a raya al'adu kamar yadda ya dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.